Tirƙashi! 'Yan Nijar sun hana Ali Nuhu shiga ƙasarsu wasan sallah. Garzali ya yi kaca-kaca da Christopher Musa. A halin yanzu dai ana ta cece-kuce bayan da 'yan Nijar suka hana Ali Nuhu shiga ƙasarsu zuwa yin wasan sallah. An dai ji raɗe-raɗin cewa Ali Nuhu zai tafi Nijar domin gudanar da wasa. Wanda hakan ne fa ya sa mutane masoyansa a ƙasar Nijar ɗin suka fara jin daɗi. To sai dai ta wani ɓangaren kuma wasu daga cikin ƙasar sun caccaki Ali Nuhu, inda suka ce bai isa ya shiga ƙasarsu ba saboda wani abun da ya taɓa yi musu. To har ila yanzu dai ana ta cece kuce kan ba a ma gane ma mene abun ba, sannan kuma mene Ali Nuhu ya yi wa 'yan Nijar. Duk da baya ga haka wani faifan live bidiyo da aka tattauna, daga nan kuma akwai bidiyon Fati Nijar da ta wanke Ali Nuhu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ta yi min Ali Nuhu. Je le dis et je le répète. Na sa son Niger ta yi min Ali Nuhu.
Merci.
Yau idan akwai wanda zai ci mutuncin Niger, ni in juya baya in kai in kalli mutuncin nan da ya ce na Niger, in zo in bibiye shi, to Allah ma ba zai bar ni ba, saboda Niger ta min riga, ta min wando, ta bani muhalli, ta bani gida, ta bani abin da nake nan ga kula da uwayena. In nake yi wa Niger ƙasƙanci, Allah ma ba zai bar ni ba. To Ali Nuhu, Niger ta yi min shi, je le dis en haute voix. Idan akwai kuskuren da Ali Nuhu ya yi akan Niger, wallahi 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 zan cire Ali Nuhu daga wasa. Ubana ne, mai gidana ne, kuma sai dai shi haƙuri. In alaƙa ta da shi daga nan ne za ta tsaya akan Niger, sai dai ta tsaya. Kafin in sa Ali Nuhu, kafin ya ɗauke ni matsayin yaron shi, ɗan Niger ne, a matsayin ɗan Niger ya sani. Kuma na rantse da Allah, kullum idan muka haɗu da Ali sai ya yaba min Niger, sai ya ce Niger ta mai komai. Ali Nuhu nan na akwai lokacin da malaman Najeriya kaka suka fito suka yi ci a kan shi. Na yi mai magana, ce daɗi ba za ku zo ku kare kanka ba, ya ce maganar mi za ta amfana. Lokacin da suka yi katsidarwa zai baka bayan annabi, babu irin zagin da ba mai ba, amma bai tanka ba. To tun daga nan nace wanga dan ma dan talikin babu abin da za a yi mai.
Musa, wani example ne nake baka in matsala ta taso?
Ka ɗauki irin halin Ali Nuhu.
Na shiru ba?
Na shiru.
Ba haka nake ce ma ba.
Ni yanzu abin da nake so in faɗa muku cewa wai Ali Nuhu bai yi magana akan Nijar, na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, Aminu, akwai wani yaro ana ce mai Aminu, ba zan ba, akwai waɗanda suke zagin Nijar wanda Ali Nuhu gaba gare ni ya kira su, ya ja musu kunne, sun fi su biyar. Wallahi wallahi cikin watan azumi nake, ya ja musu kunne, ya ce su su cire bidiyo su fara haƙuri. Magana ta ƙarshe, lokacin da wani yaron Rarara ya fito ya min kasabi, ya ce ai in sun ka saka Nijar gidan Musa Yaro za su sauka, wallahi sai da Ali Nuhu ya cire waya ya kira shi, ya ce shi shi janye waɗannan kalaman saboda zai iya haddasa rikici tsakanin ƙasa da ƙasa. Yaron nan ya zo ya cire bidiyo ya bada haƙuri, wallahi Ali Nuhu ne ya sa ya bada haƙuri. Ni magana ta ta ƙarshe, dan Allah idan na yi wani kuskure cikin wasa gari zan yi, ku yi haƙuri, ku yafe min, amma c'est pas trop tard. Akwai wanda suke cewa wai me yasa ban ɗauko yan Nijar sa artist Nigerian 13 suke cikin waga wasa, 13. Kuma abinda Ali Nuhu ya min wanda ni ba zan manta da shi ba, abin da yasa nake ba shi girma kuma har gobe zan ci gaba da ba shi girma. Nan na Zamani Telecom ta kira Ali Nuhu, ta ce mata tana son artist wanda zai kwashi musu wasa. Yace wani akwai ɗan ƙasar ku yana nan, wani yaro ne, ku yi amfani da shi saboda zai ba ku abin da kuke so, da ku ku ɗauko wani artist na wata ƙasa, gara ku yi aiki da ɗan ƙasar ku. Yau ta dalilin Ali Nuhu, je suis l'ambassadeur de Zamani Telecom, daidai gwargwado, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fata alkhairi, alkhairin Allah ya kai muku a daidai wannan lokaci. To, zan yi magana ne akan maganganun da ake ta yi, Allah ya ce kaza, ya ce kaza akan Nijar. To magana ta gaskiya, 'yan Nijar 'yan uwana, bari in ga muku gaskiya. Wallahi duk maganganun da ake faɗa ce Allah ya ce kaza kaza, ƙarya ne. Ni na san Ali Nuhu ba zai magana banza akan Nijar ba, saboda ni na san yadda yake son 'yan Nijar, ni shaida ce. Na san Ali Nuhu sama da shekara 20, tun ina karamata na san Ali Nuhu, kuma Ali Nuhu ya karɓe ni hannu biyu tun ban zama komai ba a duniya. Kuma duk wani mawaƙi ko actress ko actor na Nijar wanda yake zaune a Najeriya, a Kano, in zai gaya muku gaskiya sai ya gaya muku cewa Ali Nuhu shine su da ɗaukaka sa. Ali Nuhu ba shi da baƙin ciki, na san shi. In dai zai magana akan Nijar, to zai yi magana ne ta alkhairi ba ta banza ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Musamman sai kaga mutanen da suke kiran kansu sun san abin da suke yi, masu ilimi ne, sai su ka zo ka tsince su a social media suna ta maganganun da bai dace ba. Ku yi haƙuri yan uwana yan Nijar.
Wannan karan ne kan baku da gaskiya. In da kuna da gaskiya, to wannan karan magana Ali Nuhu ɗin nan, wallahi baku da gaskiya. Ali Nuhu ba zai taɓa magana banza akan Nijar ba. Ba zai yi ba gaskiya. Sai dai kuna cewa an ce, an ce, an ce, an ce, an ce, waye ya ce? Magana Ali Nuhu tana da tasiri. Idan Ali Nuhu ya yi magana, za ta yi yawo a duniya ne. Magana Ali Nuhu za ta ɓoyu ne? Kuma wanda kuke cewa ko wai shi an kira ko menene wani abu dai haka dai. Tabbas na ji maganganu a live. An ce wata ce ta ce ko wani ne ya ce, to ko su za ku kira, a kira ce ga wanda suka zace za su yi ƙarya kuke musu, su ba su faɗa ba. Magana a zahiri ita ce magana. Magana an ce, an ce, an ce, wannan ba evidence ba ne, wannan ba hujja ba ce. Dan Allah 'yan uwana 'yan Nijar, duk lokacin da za ku yi magana ku riƙa kawo hujja ga ta ga fili, kowa ya ganta sai ya gazgata ku. Amma an ce, an ce, wannan ba hujja ba ce. Sannan ƙalubale gare ka bisa ambassador, ambassador de la Paix, wannan sunan da kake amfani da shi gaskiya ya kamata ka cire shi. Saboda inda baka wannan sunan aka yi, wanda suka baka wannan sunan suka ga abin da kake yi ko, to da sun ƙwace ma wannan sunan. Amma da kika kafa kanka, kowa ma yana iya ba kanshi sunan da ya ga dama. Ambassador de la Paix, peace ambassador, jakadan zaman lafiya, duk wanda ake kiran shi da wannan sunan za a tsince shi ne a guraren da yake kwantar da tarzoma, ba wai shi ya riƙa da tarzoma ba. I'm sorry to say, a social media kai magana, a social media zan yi magana da kai. Ni shawara ce zan baka. Wannan sunan da kake amfani da shi baka san muhimmancin shi ba, baka san ma'anarsa ba, baka san darajar shi ba. Da haka ina baka shawara ka cire wannan sunan. Da fatan za ka fahimce ni kuma ka duba shawarata.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Garzali Miko ya yi kace-kace da Christopher Musa. Ministan tsaron Najeriya dai wani faifan bidiyon da ya saki ne ya jawo masa zagi, inda aka ji yana yaba gwamnatin Tinubu, sannan kuma yana cewa abubuwan da ake yi na ta'addanci fa tsofaffin bidiyoyi ake dawo da su. Wannan furuci dai shine ya saka mutuncin Christopher Musa ya zube, inda ake ta cece kuce da sauran maganganu, wanda wasu ke ganin cewa fa lalle akwai matsaloli da dama da suke faruwa a halin yanzu. To sai dai wasu na ganin cewa irin waɗannan abubuwa bai kamata manyan mutane suna yin irin wannan magana ba, ganin yadda wannan abu zai iya jawo wa mutane da dama su shiga firgici a Najeriya, ganin da gaske ana kisa, amma kuma manya-manyan da za su hana sun ce ba gaskiya ba ne. To ga dai abin da Garzali ya faɗa.
To jama'a, kun ji abin da Christopher Musa yake faɗa. Wannan shine babban ministan tsaron Najeriya. Bari ku ji abin da yake faɗa da Allah.
Yau mun zo magana da shi shugaban ƙasa, mun zo mu yi mishi bayani akan abubuwan da ke faruwa. Mun san mutane na jin a jaridu, suna kallo a talabijin, ana nuna musu cewa kamar muna shan kashi, amma muna son mu tabbatar musu cewa muna aiki tare. Mun yi mishi bayani cewa ba haka ba ne. Yawancin abubuwan da ake sa tsofaffin labarai ne da aka nuna a nuna kamar yanzu, kuma duk mun tabbatar waɗannan waɗanda ba su son ƙasa ne suke wannan. Amma muna son jama'a su gane cewa muna buƙatar taimakon su, su taimaka mana in sun ga abin da ke faruwa inda bai kamata ba, su gaya mu, za mu ɗauki mataki. Mun san cewa an kashe muna ofisoshinmu da sojojinmu, amma mun fi kashe nasu. Abin da muke ciki yanzu, mun zauna mun yi bayani kuma mun gyara aikin da muke yi. Najeriya za ta tana cikin lafiya, zaman lafiya, kuma za mu ci gaba. Muna son jama'a kada su gaji, su ci gaba taimakon mu, za mu samu lafiya mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun ji abin da ministan tsaro fa yake faɗa. Wai Najeriya akwai tsaro kuma ana zaune lafiya. Wannan bidiyon da ake yadawa tsofaffin bidiyo ne na da, saboda haka ya gana da shugaban ƙasa cewa wannan ana so ne kawai a yi siyasa da wannan abin. Christopher Musa, ka ba mu mamaki. Yadda muka ɗauka cewa Allah Ubangiji ya kawo mana wani mutum wanda yake da kishin arewacin Najeriya. Lokacin da aka baka mukamin nan, kowa murna yake. Duk ɗan arewacin Najeriya murna yake, Christopher Musa adali ne. Christopher Musa mutumin kirki ne. Christopher Musa zai taimaki arewacin Najeriya. Amma Christopher Musa, ka buɗe baki ka ce wai babu abin da yake faruwa a Maiduguri, kashe-kashen nan da aka yi tsofaffi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Christopher, kai babban mutum ne kuma kai jami'in tsaro ne. Mun san kafi mu experience akan wannan abubuwan, amma ya kamata ku duba talakawan Najeriya da arewacin Najeriya. Wannan abubuwan da suke faruwa fa abu ne wanda ka sani, kowa ya sani.
Ba zai iya faruwa a kudancin Najeriya ba. A arewacin Najeriya kaɗai yake faruwa. An kakaba mana talauci, an kakaba mana rashin tsaro, an kakaba mana masifa da bala'i da jaza'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To talakawa da masu kuɗinmu da suke arewacin Najeriya da masu mulki, dama ta rage tamu. Ya kamata mu gane cewa muna cikin masifa, muna cikin tashin hankali, muna cikin halin ha'ula'i. Talakan Najeriya, ko kuma in ce talakan arewacin Najeriya, ka je ka yanki katin zaɓe, domin na san baka da shi. Mafi yawancin mu ba mu da katin zaɓe. Mu ne za mu canja gwamnatin da za ta taimake mu, ta kare mana rayukanmu, ta kare mana al'ummar mu. Wallahi idan ba mu yi zaɓe ba, wallahi da abubuwan da suke faruwa su za su ci gaba da faruwa. Sai mun yi zaɓe za mu iya canjawa. A Najeriya sama da mutum miliyan 400 da wani abu ne a ƙasar Najeriya, ko mutum miliyan 200 da wani abu ne, amma mutanen da suke zaɓe ko mutum miliyan 50 ba su kai ba. Ga misali a jihar Kano, mutum miliyan wajen 20 ne a jihar Kano, amma mutanen da suke zaɓe ko mutum miliyan 5 ba su kai ba. To ta yaya za a ce haka? Talakawa ba sa, talakawa ne kaɗai suke zaɓe. Duk mutumin fa da ya ba naira miliyan 10 a arewacin Najeriya baya zaɓe. Ranar zaɓe wasu su je su kwanta a hotel da iyalinsu, wasu su fita waje, wasu suna gida, in ba wuta su tada janareto, in sola ce da su su kwanta, ana an dawo daga filin zaɓe. Talakawa su ne suke fita filin zaɓe da ake kashe musu rayuka, da ake wulaƙanta su, da ake mai da 'ya'yansu marayu, da ake ƙaƙaba musu talauci da yunwa. Amma masu kuɗi ba kwa zaɓe. Ya kamata ku koma ku riƙa zaɓe saboda girman Allah. Yanzu idan aka ce talaka ne zai yi zaɓe, ina?